Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Sa'abba da misalin ƙarfe 11 na safe suka isa Kaduna. Sai da suka fara biyawa wajen ciyar da abinci suka ci, sannan suka isa gate house ɗinsa ya ɗauki abin da zai ɗauka, suka wuce gidan Saifu. Suna isa gidan suka yi hon, mai gadi ya buɗe musu suka shiga ya rufe gate, ya ruga wajen da suka yi fakin. Suka fito ya shiga kwasar gaisuwa, Abba ya ce zai wuce ciki, mai gadi ya tare shi da cewa Yalla bai, ba kowa a ciki, Alhajin ya yi tafiya. Ya ce na ya bani wani sako ma ya ce na baka. Ina ya tafi kuma ina Salim? Bai sanar da ni ba saboda tare da Salim suka tafi. Ya kwashi kaya sosai domin za su jima. Shi ne ya ce idan ka zo na yi maka zancen ci gaba da yin gadi, in ka amince sai ka ci gaba da biya na. To shikenan, sai ka ci gaba da kula da gidan har tsawon lokacin da zai dawo. Zan riƙa aiko maka da albashinka. Na gode, Allah ya ƙara ɗaukaka. Abba ya amsa da amin ya koma cikin motar, direba ma haka. Mai gadi ya koma ɗakinsa da gudu ya ɗauko saƙon. Lokacin har sun iso bakin gate ya miƙa wa Abba suka yi sallama. Ya buɗe musu gate suka tafi. Hanyar komawa Kano suka ɗauka ba ɓata lokaci. Abba ba ƙaramin mamaki ba akan yadda Saifu zai yi tafiya ba tare da ya sanar da su ba. Duk da ya san ba sa jituwa, amma duk lalacewa yana sanar da shi duk da halin da yake ciki. Sannan in ba har faɗa zai masa ba, ba zai gaya wa maminsu ba don ya san akwai kyakkyawar shakuwa a tsakaninsu. Yana zaune a bayan mota ya hakince sai ya zaro takardun da ke cikin ambulan ɗin. Ya ga takardun na gida ne da na motoci biyu da ya siya mishi, sai wata farar takarda da ya gani an ninke ta ya buɗe ya ga wasiƙa ce. Nan ya soma karantawa. Assalamu alaikum Abba, da fatan kuna lafiya. Ga saƙona nan na takardun gidanka da na motocin da ka siya min. Na san ka yi ƙoƙari a kaina domin ka yi min dukkan wani gata da kowane uba na gari zai yi wa ɗansa. Sai dai kash, ina mai kaico da ciyar da ni da kai da haram. Ka tufatar da ni, ka bani ilimi, ka inganta rayuwata duk da haram. Abu Allah ya haska min komai kuma ya fahimtar da ni cewar ba ta hanyar Allah ka samu arzikinka ba. Domin na san cewa matata da ta rasu da jininta a cikin dukiyarku, kai da mahaifinta da kuma Alhaji Tahir. Ka sani a wancan ranar da kuke tattaunawa na ji komai a kunne na. Don haka na dawo maka da komai naka, hatta aikin da ka samar min na ajiye shi. Abba, da a ce ana mai da hannun agogo baya, to tabbas da na dawo da shi na sake sabunta rayuwata akan ciyar da ni da haram da kai. Har ilimin da ka bani zan dawo maka da shi. Ba zan ce na tsane ka ba saboda kai mahaifina ne. Allah ya nufa zan fito ta tsatsanka. Don haka halinka na tsana shi nake kyama. Ina kuma mai roƙa muku shiriya a wajen Allah ya sa ku gane domin ku gyara lahirarku. Ni Saifullahi na yi nesa da ku, kar ku sa ran za ku sake gani na. Ba za ku sake jin komai daga gare ni ba. Zan ci gaba da rayuwata ni kaɗai. Batun aurena da Amina ku ajiye shi don bana son duk wani abin da zai ƙara haɗa ni da Alhaji Maina. Zan ci gaba da riƙe wannan maganar na rufa muku asiri. Ba zan sanar da kowa ba saboda faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk wanda ya rufa ɗan uwansa musulmi asiri, to shi ma Allah zai rufa mishi asiri duniya da lahira. Ka miƙa min gaisuwa ta ga mahaifiyata dan tana raina. Na gode daga ɗanka Saifullahi. Abba wata irin ajiyar zuciya ya ji wani irin abu ya tokare mishi a ƙahon zuciyarsa. Bayan ya gama karanta wasiƙar, ya ji numfashinsa yana ɗaukewa kusan minti ɗaya. Da ƙyar ya iya lalubo shi ya dawo ya sauke goron numfashi. Idanuwansa sun yi ja saboda raɗaɗi da zafin da zuciyarsa ke mishi. Ji yake kamar ya ɗora hannu a kaya fasa ihu, amma babu hali. Haka ya jingina da bayan kujerar ya lumshe ido, sai kawai hawaye ya shiga ziraruwa daga gefen idonsa na hagu. Mai raɗaɗi, yana cikin tsananin tashin hankali mara misaltuwa. Yau yake jin baƙin cikin halin da ya jefa kansa. Kunya ta cika sa, bai so ma ya sake haɗuwa da Saifullahi ba balle ya haɗa ido da shi. Dama haka duk wanda bai shuka alkhairi ba yake ji, ya tambayi zuciyarsa babu amsa sai makogin tunani da ya faɗa. Har suka isa Kano bai sani ba yayi nisa a karanta wasiƙar jaki.
Tun kwanar da za su shiga unguwarsu mutane ke ta shiga layin a guje cikin tashin hankali. Hakan ya sa direba ya kutsa da sauri don ganin me ke faruwa. Cunkoson mutane ya sa suke soma tafiya a hankali, ga motar kwana-kwana har guda biyu tana fitowa daga layin. Hayaniyar mutane ne ya maido da Alhaji nasu cikin hayyacinsa. Da sauri ya tambayi direba abin da ke faruwa. Ya tabbatar masa da bai sani ba, haka suka shiga unguwar suna mamaki. Har sai da suka isa bakin gate ne da suka samu a ungwale suka tabbatar da ba'asin taruwar mutane. Inna lillahi kawai suke ambata, mutane ne da yawa a cikin gidan suna jimantawa. Ba su yi kwakwaran fakin ba, Abba ya buɗe ya fito yana salati. Ya dafe gefen zuciyarsa da ya mishi nauyi. Jikinsa ya shiga karkarwa, nan take yanke jiki ya faɗi. Kallo ne da hagunsa sai ga Musti ya zo da gudu ya tsuguna yana kiransa da ƙarfi haɗe da jijjiga shi. Mami da Shukura suna can zaune, matan unguwa suna ba su baki. Jin labarin Abba ya faɗi ya sa suka zo bakin gate a guje. Ko kafin su karaso an sanya shi a mota, Musti yana riƙe da shi. Direba yana gaba, suka fice da gudu zuwa asibiti. Su Mami suna ƙoƙarin fita wata makociyar ta tare su ta ce su bari mutane su rage sai su bi bayan su. Ba yanda suka so haka suka juya dan gaba ɗaya ba sa cikin natsuwarsu. Gidan ya ƙone ƙurmus, ko tsinke ba su ɗauka ba, kuma dukkaninsu ba za su ce ga musabbabin gobarar ba. Ya dai fara ne daga ɗakin abbansu. Abin da suka tsira shine motocin gidan da suke farfajiya, sai kuma BQ ɗinsu da yake can ta baya, shi ma babu abin da ya taɓa shi. Ɓangaren Musti, suna isa asibiti aka wuce da Abba emergency. Likita guda biyu suka tsaya kansa don ceto rayuwarsa. Da ƙyar suka samu numfashinsa ya dawo saboda ya samu bugun zuciya. Sannan kuma jinin shi ya yi mugun hawa. Ya samu ciwon ɓarin jiki, sun ɗauki lokaci a kansa, daga bisani dai komai ya daidaita suka fito da shi zuwa wani ɗaki. Shi kaɗai suka ajiye shi, suka hana kowa shiga ɗakin. Musti ya koma gida ya samu su Mami a BQ. A BQ ɗin gidan sun shimfiɗa tabarmar da aka samo musu a makota. Ga 'yan uwa duk a zaune suna ta jimami, sai abinci da ake ta kawo musu daga makota. Mami tana ganin shi ta miƙe tana ba tambayar sa jikin abbansu. Ya tabbatar mata da sauƙi. Shi ma ya zo ya duba su ne sai ya koma. Sannan su faɗi duk abin da suke buƙata, zai je kasuwa ya siyo musu. Nan wata kanwar Mami ta lissafa masa har da suka tifa da kayan abinci, sai kuma kayan sawa, ko da jallabiya ne ya siyo. Duk da su ma sun kawo musu wasu. Haka ya fita yana jimami, yana mota yana zubar da hawaye, ya kasa dauriya. Tsoro ya gama kama shi akan wannan ibtila'i da yake bibiyarsa ta gobara. Sai yamma su Mami suka samu lekawa asibiti ita da kanwarta sai Shukura, suka bar wasu 'yan uwansu da masu aikinsu. Suka isa suka samu Ummi da Anta Amarya, kai kusan gaba ɗaya gidan banda Mujahid suna ɗakin da aka kwantar da Abba. Haka ma ɓangaren Alhaji Tahir ya ɗauko iyalansa sun taho, duk suna zaune jingun-jingun akan tabarma. Alhaji Maina ne da Tahir suna gefensa sun sha tagumi cike da damuwa. Abba ya farka sai raba ido yake, bakinsa ya karkace yana dalalar da yawo. Gefen hagunsa gaba ɗaya baya aiki. In zai yi magana sai an kara kunne sosai kafin ake gane me yake cewa. Mami tana isa gefen gadon ta fashe da kuka. Na shiga uku Alhaji, haka ka dawo? Wannan wani irin ibtila'i ne yake bibiyar mu? Sai ta jingina da bango tana matsar kwalla, Ummi ta taso tana bata baki tare da lallashi. Su Shukura kuwa sun kasa magana sai kuka, haka suka ci gaba da zama har bayan sallar isha'i. Kafin duk suka watse ya sa Alhaji Maina aka bar Mami da Musti. Sai Shukura, direba ya mayar da su gida, tana zaune a baya, kanwar Mami na gaba. Gefen direba, kafar Shukura ta tako ambulan ɗin da Saifu ya bawa Abba. Ta tsuguna ta ɗauka ta zaro su ta shiga dubawa har ta ga wasiƙar da ya rubuta wa Abba. Babu tunanin komai ta buɗe ta soma karantawa da hasken wayarta. Nan ita ta fito da wayarta a hannun a lokacin da gobarar ta kama. Bata gama karantawa ba hawaye ya gama wanke mata fuska, ta firgita sosai. Zuciyarta ta yi mata nauyi, nan da nan ta ji ta bushe, tsana abbansu ta mamaye gurbin ƙaunar da take masa. Ina ma ta san inda ya Saifu yake, to hakika da ita ma ta bi bayansa ta yi nesa da su. Da sanyin jiki ta ninke takardar ta dawo. Da sauran jiki ta ninke takardar ta jawo karamar ta sanya a bayan jaket ɗin wayarta, sannan takardun ta mayar da su mazauninsu ta ajiye su inda ta gani. Ta kwantar da bayanta a jikin kujera tana tunanin makomar rayuwarsu.
A haka har suka isa gida. Washe gari jikin Abba ya ƙara tsananta sosai. Ko ya yi magana yanzu babu mai ganewa, wannan yawun sai ƙara dalala yake yi, kuma yanzu da wari yake fitowa sosai, wanda ya sa su Musti komawa gefe, sun kasa zama kusa da shi. Likita ko da ya zo ya duba shi ya tabbatar musu da cewa abin ya soma fin ƙarfinsu, inda hali su yi ƙoƙarin fitar da shi ƙasar waje. Musti ya roƙe su da su ci gaba da ƙoƙari a kansa kafin komai ya lafa musu, sai su haɗa abin da ke hannunsu su kai shi waje. Mami da ya ba in ba sai carbi kawai take ja. Direba ne ya kawo musu abin karya, amma Shukura fir ta ki dawowa asibitin, ta ma yi kwanciyarta a gida. Bangaren Alhaji Maina shi ma haka suka wayi gari wani tsiro ya fito masa a tafin kafarsa na hagu. A dare ɗaya, abu kamar wasa ya ruru da ruwa sosai, sai sheki yake tun daga gwiwarsa zuwa tafin. Da safe su Ummi suka kai shi asibiti. Mujahid yana gidan ya ji buɗe ƙofa, duk kuwa da mugun bugun da Ummi ta yi masa, tana ta faɗa, amma ya ki tashi daga kwancen da yake. Haka suka fita ba sanar da Anta Amarya ba. Suna isa aka kai shi wani ɗaki, likitoci duk sun yi gwaje-gwaje sun tabbatar da ciwon siga ne ya masa mummunar kamu, wanda a yanzu babu wani taimako da za su bashi illa su yanke mishi kafar kafin ta haura zuwa jikinsa. Saboda in ta yi hakan ruɓewa kafar za ta gaba ɗaya. Ba ƙaramin gigita suka yi ba da mamaki, saboda jiya ya kwanta lafiya lau babu wannan ciwon. Amma da safe suka wayi gari da shi. Ummi tare da shi suka kwana. Yana kwance baya cikin hayyacinsa, rai kwakwai mutu kwakwai, saboda a sume yake. Ummi ta yi musu roƙon duniya akan su taimaka da duk maganin da ya dace akan kar su cire kafar. Amma ina, kaddara ta riga fata. Babu wata mafita sai dai a yanke kafar. Babu yadda suka iya, dole suka amince da yanke kafar. In dai zai samu lafiya. Haka suka shiga da shi ɗakin tiyata, suka shiga aikin su babu ɓata lokaci. Ummi ganin ba sarki sai Allah ya sa ta kira Anta Amarya ta shaida mata halin da suke ciki. Anta Amarya abin ya bige ta sosai, duk da a kasan zuciyarta babu tausayin su, dan ta san abin da suka shuka shine suke girbewa. Haka ta shirya sauri sauri ta fito, daidai lokacin Mujahid ya sako, take sanar da shi abin da ke faruwa. Shi ma ya shiga damuwa sosai, domin duk lalacewar abbansu mahaifinsa ne wanda ba zai taɓa sauya shi ba. Haka suka kamo hanya a motarsu zuwa asibiti, suka samu su Ummi cirko-cirko suna da fitowar likita don jin result. Babu wanda ya ce wa wani kala, suka ci gaba da tsayuwa. Sai bayan awa guda sai ga likita ya fito, suka tare shi, ya tabbatar musu da sun yi nasara a aikin. An yanke kafar, sai dai sauran jinya ta rage, za su ɗaura shi bisa magani. Suka yi musu godiya. An sauya mishi daki, yana kwance har lokacin bai farka ba, sai dai duk suna zaune kowanne yana zancen zuci. Mujahid ne ya ce Amina ta zo su je gida su haɗu da masu aiki su yi girki wanda za a kawo. Haka ta tafi ba don ranta ya so ba. Cikin kankanin lokaci dangi suka soma zuwa don duba shi. Su Mami sun samu labarin abin da ya samu Alhaji Maina, suna dai mamaki sosai. Daga bisani suka yi mishi Allah ya sauke, don babu halin zuwa, su ma suna fama da nasu majinyacin. Alhaji Tahir ya je duba su, ya tsorata sosai. Ganin abin da ya samu abokansa ya gama tabbatarwa da cewa saura shi, dan ya san abin da suka shuka ne suke girbewa. A tsorace da gida ya kasa zama shi kaɗai a ɗaki, sai kaiwa da komowa yake. A wannan daren bacci barawo ne ya sace shi. Gab da sallah asuba ya firgice ya farka sakamakon hannunsa na hagu da ya ji kamar an watsa mashi garwashin wuta. Nan take hannun ya markwaɗe, fatar da soma salewa, ya shiga tsatsafo da wani irin ruwa mai wari. Alamun hannun ya riɓe. A gigice ya saki wani irin ihu ya fada a sume, yana nan a wannan halin har gari ya soma wayewa. Misalin 6 na safe, Hajiya Binta ta isa ɗakin don ta duba shi saboda shirin nashi yayi yawa. Tana isa ta same shi a wannan halin, cikin tashin hankali ta fito a guje. Ta kira direba suka ɗauke shi zuwa asibiti. Shi ma dai gwada likita ya duba shi, zancen guda ne cewar hannunsa ya ruɓe, sai dai a yanke tun daga kafaɗarsa duka. Baya cikin hayyacinsa, don haka Hajiya Binta ta amince aka yanke hannun, aka sauya mishi ɗaki. Bayan an gama aka ɗora shi akan magani. Har zuwa lokacin bai farka ba, haka Hajiya ta kira Salma ta dafo musu abinci ta kawo, suka ci gaba da jinya. Shi ma haka labari ya ishi dangi, suka yi ta zuwa duba shi. Dukkan iyalai ukun sun shiga mamaki sosai bisa halin da mazajen suka shiga. Sun shiga zargin akwai abu a ƙasa, domin tunawa da suka yi da ibtila'in da ya same su na gobara a wancan lokacin. Su dai Anta Amarya Mujahid sun san komai, sun kuma yarda cewa abin da suka shuka ne suke girba.
Haka ma Shukura, wacce ta san kaɗan daga abin da suka aikata, ko kaɗan bata ji tausayin su ba. To haka ma ɓangaren mutanen gari, zancen ya soma zagayawa inda kowa ke faɗar albarkacin bakinsa. Wanda mutane suka sanya zargin cewa ƙila sun shiga ƙungiyar asiri ne ko kuma suna wani saɓon Allah a ɓoye, shi yasa Allah ya tashi. Allah ya nuna musu ishara lokaci guda ya saukar musu da masifa. Kowa dai da irin abin da yake faɗa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.